Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa wannan tasha tamu ta Bazamfara TV. Idan wannan zuwa ne naka na farko wannan tasha tamu, ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da za mu ɗora. Mun gode.
Kowa ya taimaka ya bada kariya.
Domin korona kar ta mamaye ƙasa.
Idan ka daƙile yaduwar coronavirus, ka taimaka wa kanka har wasu.
In har annoba ta shigo garin ku, ka tsai da ziyara garin wasu. In kuma baka garin ta faru, tsaya ka yi zango cikin wasu. Ka taimaka kar ka zam sila sanadin halakar rayuwar wasu. Ka gane duk wanda ya mace, kai da sanadin barinsa duniya.
Kowa ya taimaka ya bada kariya.
Domin korona kar ta mamaye ƙasa.
Idan ka daƙile yaduwar coronavirus, ka taimaka wa kanka har wasu.
Hattara ne. Allah ƙara ma lahiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya bada
Ina godiya gare ku sosai matuƙa da amsa kirana da
Ka bada kariya.
Zuwa wannan fada
Ya bada kariya.
Sarki godiya ya kai. An gaishe ku. Barka ku da zuwa.
Domin ku ji musabbabi da dalilin abin da ya sa an ka kira ku
Haka yake.
zuwa ga wannan fada.
Na'am.
Jama'a, kamar yadda kun ka sani cewa wannan cuta da ta shigo wadda take addabar mutanen duniya, wato coronavirus.
Allah ya mana tsari da ita.
To jama'a, dukkanin ku nan kowa ya san yadda wannan cuta take mai saurin yaɗuwa, tana hallaka bil'adama, wadda ta samo asali ne daga ƙasar Sin, wato China, yanzu kuma ta mamaye duniya. Bayan haka kuma wannan gwamnatin tamu ta jihar Zamfara, wato gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, tana nan tana iyakacin ƙoƙarinta na ganin yadda za a yi domin su faɗakar da kawunan jama'a, su wayar mana da kanmu domin kariya daga yaɗuwa ga wannan cutar.
Allah saka mai da alheri.
Saboda haka kwamitin da mai daraja gwamna ya naɗa domin wayar da kan jama'a don kariya ga kamuwar wannan cuta ta coronavirus, yanzu haka suna akan hanya ta zuwa wannan gunduma.
Allah kawo su lahiya.
Saboda haka kamar yadda an ka saba, idan sun ka zo, yadda an ka saba da tarbon baki, to a ba da goyon baya, a karrama su, a kuma saurari abin da sun ka taho da shi.
Wannan haka yake.
Saboda kowane lokaci kiraye-kirayen da mai martaba Sarkin Zamfara an ka kai mana, Alhaji Attahiru Ahmed Muhammad CON,
Allah ƙara mai lahiya. Allah ƙara mai nisan kwana.
ya kai mana akan mu tarbi baki ta kowane lokaci, baƙo ya zo ka karrama shi, ka tarbe shi. To muna nan akan batun insha Allahu, kuma in sun ka zo muna fatan da a ba da goyon baya domin mu saurari abin da sun ka taho mana da shi.
Allah kawo su lahiya.
Kowane lokaci muna sa ran isowar bakinmu.
Allah kawo su lahiya.
Idan sun samu isowa, kamar yadda an ka saba, a tarbe su a kuma ba su goyon baya domin mu saurari abin da sun ka taho mana da shi.
An gama.
Saboda haka muna fatan Allah ya kawo su lafiya.
Amin, amin. Allah ƙara ma sarki lahiya. Gaishe ka.
To, ga ma bakinmu nan ma sun iso.
Masha Allah. Alhamdulillah. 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 Barka ku da zuwa. Barka ku da zuwa. Nan ku da zuwa. Nan ku da zuwa. Barka ku da zuwa. Godiya ya kai. Godiya ya kai. An gaishe ku, sarki godiya ya kai.
To jama'a, ga bakinmu da muka jira sun riga sun iso. Saboda haka ina liman, a buɗe mana taro.
Sallallahu alaihi wasallam.
وعلى آل محمد وصل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصل. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله بالميعاد. Allah Ubangiji, wanda mun ka taro wurin ga Allah samu wace lahiya. Allah kai ka san dalilin taron mu bisa ga wanga cuta da ta addabi mutane. Allah Ubangiji, Allah shi wace mana ita. Allah shi mana maganinta. Allah shi mana maganinta. Allah kai ka san maganinta, kuma Allah kai ka san kai da ciwo, kuma Allah kai ka san magani. Allah shi mana magani ne don albarkacin Alkur'ani. Waɗanga shugabanni namu waɗansu kaddamar da wanga abu domin yekuwa, Allah Ubangiji ya sa su gama lahiya. Allah shi musu albarka. Mu ko Allah na roƙe ka, Allah sa mu cika da imani. Tsoho kushewa da sabon kushewa ta musulmi tun daga Annabi Adamu har zakkuwa yanzu waɗanda riga mu, Allah ji kansu. Mu ko da annabi masu, Allah sa mu cika da imani don albarkacin da kawa annabawanka da sahabbanka da aliyanka, albarkacin da kawa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal mu'minuna la'allahum yarshuduna. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Gaishe ka.
To Allah ya karɓa mana addu'anmu.
Amin.
Saboda haka yanzu kuma sai mu saurari jawabi daga bakin kwamiti wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ya aiko mana zuwa wannan gari nawa Kandamau domin faɗakar da kan jama'a.
Allah biya shi.
Saboda haka, Dokta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci, muka kasance masu lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon halartar wannan gari na Kandamau. Wannan kwamiti ne wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ya haɗa kuma ya shirya domin mu zagaya a kowaɗanne garuruwa domin mu gabatar da wayar da kai ga al'umma. Wannan gari na Kandamau shine gari na farko wanda muka fara kawo ma wannan ziyara. Kuma bisa ga ikon Allah, insha Allahu, dukkan garuruwan da suke a wannan jiha ta Zamfara, mai girma gwamna ya umarce mu da mu zagaya su domin mu yi faɗakarwa da tunatarwa akan wannan cuta ta coronavirus da ake fama da ita. Mai girma shugaban wannan gari na Kandamau, ina ƙara gabatar cewa ina tare da ayarin jami'an kiwon lahiya waɗanda mai girma gwamna ya haɗo mu tare domin mu zo mu gabatar da wayar da kai.
Saka mai.
Dukkanin ayarin waɗanda jami'an kiwon lahiya muna tare, kuma su ne muke halarta a daidai wannan lokaci. Saboda haka, a matsayina shugaba na wannan kwamiti, zan gabatar da ɗaya daga cikin jami'in lahiya da muke tare da shi ya gabatar muna da inda ta samo asali wannan cuta da kuma yadda take yaɗuwa a cikin doron ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da jami'in da muke tare da shi, Dr. Ismail, domin ya zo mana wannan bayani. Kamar yadda kuma da izininka, mai girma sarkin Kandamau, muna son ka ba da dama wannan jami'in ya ci gaba da gabatar da bayani. Da izininka, mai girma sarki, muna son ka ba da dama ga jami'inmu domin ya ci gaba da gabatar da bayani.
Sarki ya yadda maku.
Saboda haka, Dokta, bismillah.
Sunana Dr. Ismail, kamar yadda shugaban kwamitinmu ya gabatar. Wannan cuta da kuka sani mai suna coronavirus sabuwar cuta ce wadda take yaɗuwa a duniya baki ɗaya yanzu. Ta samo asali ne a ƙasar China, wato Sin, a shekarar da ta gabata, tun ta shekara ta 2019. Tana da alamomin kamuwa da ita kamar haka. Misali, wanda adda lafiya ya haɗu da marar lafiya wanda ke ɗauke da wannan cuta, Ta sanadiyar zama kusa da shi, idan ya yi tari ko ya yi atishawa, wannan cuta na iya kamuwa da shi. Haka zalika, mara lafiyar idan ya sha ruwa da kofi ko ya yi amfani da wani abu, ka zo ka taɓa abin nan, kai ma da adda lafiya idan ka taɓa abin da yake da ya taɓa, za ka kamu da wannan cuta ta coronavirus. Wannan cuta tana yaɗuwa ne, mutum ɗaya yana iya yaɗa mutum 10, mutum 10 suna iya yaɗa mutum 100, mutum 100 suna iya yaɗa mutum 1000 nan take. Cuta ce wadda a sabuwar shigowa, ba a santa ba can da. Tana da alamomi kamar haka. Alamominta suna farawa daga zazzaɓi, atishawa, tari, da zafin jiki mai tsanani, ciwon kai. Haka zalika, wannan cuta tana sanya amai, zawo, tari, ɗaukewar numfashi. Waɗannan alamomi ne manya waɗanda da an ga mutum yana daga cikin waɗannan alamomin, to za a zargi yana da cuta ta coronavirus. Haka zalika, dan ka ga mutum na tari ko atishawa, ba zai sa ka yi wuf ka ce ya kamu da cuta ta coronavirus ba, sai tare da gwaji. Gwaji shine mafi a'ala wanda zai bayyanar da wannan cuta, tabbas mutum ya kamu tare da ita. Haka zalika, wanda ke ɗauke da cutar coronavirus, duk wani abu da ya taɓa ko ya yi amfani da shi, kai da ka zo ka yi amfani da shi kana mai lafiya, za ka kamu da wannan cuta. Haka zalika, akwai ɗaukewar numfashi da bushewar makogwaro. Zan miƙa turun magana ga abokin aikinmu domin ya bayyana maku yadda ake kariya daga wannan cuta ta coronavirus. Malam Lawali Hamisu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Lawal Hamisu, ɗaya daga cikin jami'an kiwon lafiya waɗanda mai girma gwamnan jihar Zamfara ya turo domin su wayar maku da kanku akan wannan cuta ta coronavirus. Yanzu ina so in ƙara shaida maku cewa, ko kuma in faɗa maku yadda za ku kare kanku daga wannan cuta ta coronavirus. Mataki na ɗaya wanda za ku kare kanku gare shi, ku tsaftace muhallinku ko yaushe, ya zama na duk abin da za ka ci ko kuma abin da za ka sawa ko kuma inda za ka tsayawa, ya zama na wurin nan tsaftatacce ne. Bayan nan, ana son ko yaushe.